Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin sanya kuɗaɗen harajin hanya ko kuma tollgate kan dukkanin manyan hanyoyin da take gab da kammalawa don tabbatar da ganin cewa tana tattara kuɗaɗen da za su ba ta damar iya gyara su idan sun ɓaci a nan gaba. Ministan ayyuka na Najeriya David Umahi ya ce cikin hanyoyin har da babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda ya zama wajibi masu binta su riƙa biyan haraji, wato harajin hanya ga gwamnatin ƙasar. Har yanzu muna Najeriya, inda mahukuntan jihar Nasarawa a yankin tsakiyar ƙasar suka sanar da bankaɗo wasu ɓata garin jami'an gwamnati waɗanda suka sayar da takardun ɗaukar aiki har 2,277 ga al'ummar jihar, galibi matasa da aka ɗauka aikin koyarwa. Rahotanni sun ce tuni gwamnatin, wato gwamnan jihar Abdullahi Sule, ya aiki da barazanar kora ga jami'an hukumar kula da aikin koyarwa ta jihar NSTSC, waɗanda daga cikinsu ne ya ce aka samu masu aika-aikar bai da suka karɓi maƙudan kuɗaɗe daga hannun jama'a gabanin ba su aikin na bogi. Sojin Khartoum sun, wato sojin Sudan, sun sanar da sake ƙwace iko da kusan dukkanin sassan arewacin birnin Khartoum daga hannun mayaƙan RSF baya da suka tsananta lugudan wuta a wani yunkuri na ganin ba su bar ko yanki guda na babban birnin a hannun mayaƙan ba. Tun cikin watan Afrilun 2023 ne aka faro yaƙi tsakanin mayaƙan na RSF da dakarun gwamnatin Sudan, waɗanda wato wanda ya juye mafi muni da ƙasar ta fuskanta bayan tagayyarar miliyoyin jama'a tare da halaka wasu dubbai. A baya-bayan nan dakarun sojin na Sudan na ci gaba da ƙara ƙaimi ta yadda ake ganin dawowar da dama daga cikin yankunan da suka kubce musu a watannin baya. Taron shugabannin ƙasashen kudanci da tsakiyar Afirka da ke gudana a Tanzania, wanda kuma ke tattaunawa kan rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ya nemi hafsoshin tsaron ɓangarorin biyu su gaggauta tsagaita wuta a hare-haren da suke kai wa junansu don tsayar da yaƙin wanda ke ci gaba da halaka tarin mutane. Zaman taron ya amince da cewa dole ne nan da kwanaki 5 a dakatar da yaƙin na Congo a wani yanayi da M23 ke ci gaba da faɗaɗa mamayar ta zuwa yankin Bukavu. Afirka ta Kudu ta yi kakkausar suka kan matakin shugaba Donald Trump na Amurka game da wanda ya katse tallafin da Washington ke baiwa ƙasar, inda shugaba Cyril Ramaphosa ke cewa bayanai sun je wa Amurkan ba a yadda suke ba, baya da yi zargin cewa gwamnatin ƙasar na ci gaba da ƙwace gonaki daga hannun fararen fata. Shugaban na Afirka ta Kudu ya bayyana cewa zarge-zargen na matsayin ɓata suna da nufin shafawa ƙasar kashin kaji. Isra'ila da Hamas sun gudanar da musayar fursunoni karo na biyar a jiya Asabar ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin su tun cikin watan jiya. Hamas ta saki Yahudawa uku da take tsare da su, yadda Isra'ila a nata ɓangaren ta saki Falasɗinawa 183 waɗanda ta ce an tattaro kansu ne daga mabambantan gidajen yarin da ke cikin ƙasar gabanin rarraba su zuwa yankunan yammacin gabar kogin Jordan da gabashin birnin Kudus da kuma yankin Gaza. Shugaba Joseph Aoun ya sanar da kafa sabuwar gwamnati a Lebanon bayan shafe tsawon shekaru 2 ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya wanda ke da nasaba da rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa da kuma rugurgujewar tattalin arzikinta. A jiya Asabar ne gwamnatin Lebanon ta amince da murabus ɗin gwamnatin riƙon ƙwaryar tare da sake naɗa Prime Minister Nawaf Salam don jagorantar ministoci 24 da ke matsayin karan farko da ƙasar ta gabas ta ke ganin cikakkiyar gwamnati tun shekarar 2022. Iran ta ce a shirye take ta shiga tattaunawa da Amurka, amma ba bisa matsin lamba kamar yadda Amurkan ke shirin yi mata ba, ƙarƙashin manufofin Donald Trump da ke ganin zai iya tilasta kowace ƙasa. Ministan harkokin Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa tabbas suna buƙatar samun sauƙi kan takunkuman da ke kansu, amma hakan baya nufin su miƙa wuya ga Amurka. Kaiwa ga matakin na buƙatar zaman tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu da abin ya shafa.
Jami'an tsaron gabar teku a Amurka sun sanar da gano jirgin nan da ke ɗauke da mutane 10 wanda ya yi ɓatan dabo a jihar Alaska. Su dai sun ce babu ko mutum guda da ke raye a cikin dukkanin fasinjan da kuma matukin jirgin.
Wannan shiri na shugaba Donald Trump?
To, Alhaji Bashir, in dai ba kamanta ba, kusan sau biyu muna magana akan tsokaci game da Palestinian da Isra'ila da Amerika. Kuma ka san na faɗa ma cewa Allah ya sa yarjejeniya ga wadda ya za an ka yi ɗan kwanakin da sun ka wuce, Allah ya sa ɗaure. Saboda abin da muke gani cewa sabon shugaban ƙasar wanda zai shigo. Ayin wannan abin ne lokacin tsohon shugaban ƙasa. Ba abu ne sabo ba gare shi, in an ka kulla ya warware. Ya yi haka lokacin da shugaban ƙasashe na lafiyar Turai da sauran manyan ƙasashe na duniya sun kai irin haka lokacin da ya fara shigowa na farko na I2 state solution, yana hawa ya ce shi wannan bai yadda ba. Kuma ka san na faɗa muku. Sannan kuma na faɗa muku cewa duk shugaban ƙasar Amerika lokacin kamfen ɗinai yana faɗa ma mutanen Amerika cewa ranar da an karantsashe shi zai ɗauke embassy ɗinsu daga Tel Aviv ya maishe shi Jerusalem. Amma saboda wasu dalilai ko sun hau sai su ga cewa to in dai ana son zama lafiya kada a yi haka. Amma shi hawa ne na farko ya ɗauke ofisin jekadin nasu ya maishe shi Jerusalem. To don haka ba abin mamaki ne ba yanzu Donald Trump dai ya nuna cewa bai son zama lafiya Gabas ta Tsakiya, bai son zama lafiya ga dukkan al'ummar duniya. Saboda yanzu in ka diba, ba Gabas ta Tsakiya ɗaya ce annan yana faɗa da ita ba, yana faɗa da Canada, yana faɗa da Mexico, yana faɗa da Panama, yana faɗa da China, sannan kuma yana ma faɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya, don duk duka hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ya za Amerika ita an gaba gaba yanzu ya ce ya ita. To don haka kaga da kowa annan yana faɗa.
Dr. Abdulhakim, me za ka ce a kai?
Abu ne irin abun nan kamar mutum yana bacci shine sai kamar ma ya yi mafarki kawai, a mafarkin abin da ya gani kawai sai ya zo ya gaya ma mutane da safe cewa shi ga abin da zai yi, kuma kila daga mafarki ya ga wannan abin, kuma yana tunanin duka kowa a duniya zai saurare shi. Na biyu, wasu kuma suna ganin shi kamar irin abin nan ne cewa barin tura wannan abin da gudu in ga wani irin nushi za a kai ma abin. Idan aka yi mai nushi da yawa sai in janye abuna, in bai da yawa sai in bar shi. In mun lura ya yi ma wurare da yawa haka tun kafin ma ya fito takara. In an diba kamar shekara 8 baya lokacin da ya fito wancan takarar, irin yadda ya riƙa behaving, irin maganganunsa da kuma yadda ya dawo yanzu yana magana, za ka ga mutum ne wanda bai da natsuwa, bai ma san abin da ake ce ma diplomasiya ba. So abu ne wanda kan da kake kana ganin cewa kusan jama'ar duniya ba su yarda da shi, amma kana saka kawo shi da ƙarfi da yaji a ce an yarda da shi. Misali, ai mun ga abin da ya faru a Greenland, mun ga issue na Panama, mun ga abin Gulf of Mexico, duka wa'annan abubuwan ya kawo su. So irin abu ne, halayya ne dai na shugaba Trump wanda kusan ba zai yiwu ba.
To ambasada, ko dokokin duniya sun ba da damar ɗaukar irin wannan mataki, ƙasar da tafi ƙarfi ta wayi gari da shelar cewa za ta ƙwace yankin wata ƙasa?
Ai ba ɗaya ba biyu ba an yi haka, saboda mi? Saboda ita kanta duk abin da ɗaurin gindi da take-taken da Isra'ila ka yi na hatta mamaye ƙasashen wasu an ka batta saboda ɗaurin gindin Amerika. To yanzu ita Amerika ce ke son ta yi da kanta. To don haka son da ta kai da kanta, abu guda kawai wannan ke hana mata idan duniya ta taso ta ce za ta faɗa da ita. Wanda ya zan kuma abu ne mawayaci. Amma wannan tubali wanda ya ɗauko, ya ɗauko ne ya faɗa duniya.
Shi wannan shugaba ya daɗe yana adawa da kafa ƙasar Falasɗinu, kuma ko a kwana-kwanan nan ya bayyana shakku akan yarjejeniyar zaman lafiyar da Isra'ila da Hamas suka kulla. Wannan ba hannunka mai sanda ba ne ya daɗe yana yi?
Hannunka mai sanda yake ma jama'a ai, saboda shi yana da wannan abin a zuciyarsa. Idan ba mu manta ba, akwai sirikin shi Jared Kushner, tun lokacin da ake rigiman yaƙin na wajen shekara ɗaya ba, ya taɓa zuwa Isra'ila ya ce Gaza wuri ne wanda ya kamata duk a kwashe mutane wani a gina gidaje na latu yadda mutane za su riƙa zuwa hutu a wurin nan. Sirikin shi. Kuma in ba mu manta ba, Saudi Arabia ta ba shi the same sirikin nashi wajen biliyan 2 suka investing akan gine-gine.
To shine sai da mai wannan idea din cewa ai idan ma aka gama wannan yaƙin yana iya kwashe Falastinawa, kuma gashi cikin ikon Allah sai Allah ba shi sa'a ya zo ya ci zaɓe. To shi yasa ya sake dawowa da magana. Zaka ga shirikin har yana cewa ai after all ai ba a ce mutanen Falastina ba za su iya dawowa Gaza ba in an gina masu sabbin gidaje. So irin abin nan ne yana nuna anninka mai sanda, amma kusan kowa ya sani cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Babban matsalar da za a iya samu shine cewa ko da abin bai yiwu ba, shi shugaba Trump matsa manya-manyan ƙasashen Larabawan nan suna yawan dependent a kansu ta hanyar makamai ko kariya na cewa wani ƙasa zai zo a takin ɗinsu. Kusan za ka ga suna da tsoro game da wani Amurka. So shi yasa za ka ga cewa ko fitowa fili karara ba su son yi. Misali, ai mun ga abin da yanda Egypt take shiru-shiru, mun ga abin da Jordan ke cewa in ba yau ba da Saudi Arabia ta fito da sassafe ta ce ita bata yarda da cewa abin da shugaba Trump yake son. Sannan some of them suka fara fitowa fili suna wannan maganganun.
Trump ya ce a shirye yake amfani da ƙarfin sojin Amurka domin cimma manufarsa. Kana ganin ƙasashen duniya za su zuba ido wajen kallonsa domin samun biyan buƙata, ambasada?
Kafin a yi haka, kafin wannan da ya zo, ka san in ba ka mance ba, watanni 2 da na wuce, Majalisar Musulmai na Duniya da Laraba su yi mitin a Riyadh. Sun kai ga matsaya game da zama lafiya a Gabas ta Tsakiya. To duk abin da ya zan shi Donald Trump bai yi la'akari da irin yawan mu musulmai ba da kuma yawan su Laraba, to abin da zai biyo baya gare shi ko abin da zai biyo ga duk ɗan Amerika, to ya kuka da kai ne. Don ba laihin kowa ne ba, laihi ne ne. Saboda shi al'amarin rayuwa kowa ya gaji, kowa duniyar nan abin da ya kaso zama lafiya, amma shi da ai shugaba bai son zama lafiya. Kuma ina son faɗa ma, girma madara ne, matsalar zube wallahi kwasa ta wuya gare shi.
Dakta, kana ganin ƙasashen Larabawa na iya karɓar Falasɗinawa domin sake tsuguna da su a ƙasashensu?
Ran kaɗai kan mu manta abin da ya sa kaga Jordan ba za ta yi ansan Falasɗina kuma yanzu ba. Akwai fiye da miliyan 3, Falasɗina miliyan 3 da suke ƙasar ta. Ƙasar Masar ita ma ita in ban manta ba akwai Falasɗina da yawa a wurin. Duk makwabtan nan akwai Falasɗina a wurin. Misali yanzu ai mun ga cewa a Lebanon akwai Falasɗina a wurin. Duk irin wa'annan wuraren Falasɗina suna da yawa. So abu ne wanda idan ba ƙasar Laraba da za ta so a ce ta anshe su. So abu ne wanda yake da wahala, ranka daɗe. Kuma abin da ke faruwa shine cewa idan ma aka anshe su, fitinar da zai zama masu shugabannin ƙasashen nan ba ƙanana ba ne. Saboda kusan kowa hankalinsa ya tashi, kuma hankalin kowa ya raja akan wannan crisis ɗin. To duk shugaban da ya haka akwai abin da zai biyo ga shugabancin shi.
Amma ambasada, Trump ya ce ya yi magana da wasu ƙasashen Larabawa akan wannan shiri.
To, a Jordan dai da su da Misra sun saurare shi, amma ba wanda ya na'am game da wannan yunkurin da ya koko niyyar da aka reshi na cewa wannan tsibirin Gaza a maishe wurin shaƙatawa, wata babbar tashar ruwa wadda za ta haɗa kasuwanci na duniya. Don haka su Isra'ila su miƙe ƙafafunsu. Ba wai wannan wai tsibirin Gaza ba, har part of Jordan da part of Iraki, har part of Saudi Arabia, su nuna cewa zai ya zan abin da suke kira Great Isra'ila. Duk wata ƙasa wadda ya zan suka gani cikin tarihi, cikin littafansu, inda daula ko kuma da'irar Isra'ila ta kai, to su su ɗauki cewa wannan ƙasar ta ce. Yana cikin abin da ya faɗa ma shugaban Isra'ila mitin ɗin sun kai. Don haka kaga ba wai zama lafiya kusan ya taɓa kowa. Amma kuma Jordan da su a Misra sun ce su wannan tsari ba su yarda da kowa ya komo ƙasashensu ba. Kowa ya zauna ƙasashe ta haihuwar tashi. Don haka wannan shi da wannan tsari wanda ya san yake son ya kawo, wannan maganan banza ce, ba za ta yi ba. Sannan kuma kada ka manta, ai Hezbollah suna nan sun ce sun shirya. Hezbollah suna nan sun ce sun shirya. Houthi suna nan sun ce sun shirya. Abinda ma ake ciki yanzu, ita kanta Iran tana nan wasu sabbin makamai waɗanda ya zan ta yi kwanakin da tana exercise nasu saboda gudun ko ta kwana. Don haka wata hitina ce annan wadda aka son shi Trump ɗin ba kowa ba shine ke son ya kawo ta cikin Gabas ta Tsakiya, wanda ya zan Allah ɗaya san inda za su tsaye. Saboda yanzu in wannan zama lafiya wanda an kai ne da an ka samu hannu, in ba ta ɗaure ba an kai ta, to abin da zai biyo baya ya kuka da kai ne. Ni haka ganin ke ganin abin da zai faru kenan.
Dr. Abdulhakim, ƙasashen duniya da dama sun bayyana rashin goyon bayansu akan wannan shiri.
Kana ganin hakan na iya sa Trump sauya matsayinsa?
Yallaɓai, zai iya tilasta shi, saboda duk duniya babu wanda ke goyon bayan shi face Isra'ila. To kuma Isra'ila da shi kusan ba wani abu, dan juma ne da dan jummai. Sauran shugabannin duniya ai sun fi su. Even domin ga abin da ya faru lokacin yaƙi, cewa duk abin da aka riƙa gaya ma Amerika da kuma Isra'ila ba su bi abubuwan shawarwari da abokansu na ma ƙasashen yamma ba. Amma abin da nake son mutane su fahimta a wannan wurin shine cewa kusan ba zai yiwu ba ne wannan abin. Kuma dole ne ya soya ra'ayinsa kan wannan abin. Irin abin nan ne da ya turo ya tura mu mutane irin wani policy din shi, me mutane za su faɗi. Yana ganin yana samun nasarori a wurare, misali yanzu da ya ce zai sa ma Canada da Mexico da wa'annan guda biyu ma musu especially zai sa masu haraji. Mun ga abin da ya faru cewa saboda tsoro har ƙasar Mexico ta kawo sojoji 10,000 saboda su hana baki shiga. Ita ma a Canada ta fara diddiba abubuwan da zai sa su zauna lafiya da shi. Irin wa'annan abin ne yake son ya yi ƙara amfani da shi, kila zai samu nasara, amma kusan ba zai samu nasara kan wannan abin ba, saboda akwai abu guda uku wanda zai faru. Na farko dai, ya kamata a fuskanci cewa shi wannan abin aka ce a aiwatar da shi, faɗin ma da ya yi ya fara kawo matsala game da sasanci da aka ce ya yi, tunda an raba wa'annan sasancin zuwa ɓangarori uku ne. Na ƙarshen shine cewa reconstruction na Gaza, wasu a sake gina Gaza. So Falasɗina kusan za su ga cewa me yasa zo za su ci gaba da magana da ƙasar Isra'ila, tun da dai ga yana ma abin shugaba Trump yana cewa zai gina wurin su, ba ƙasashen duniya za su yi ba. Na biyu shine cewa normalization, wato sasanci da ake son a ce an samu da wasu ƙasashen Larabawa, wanda ake tunanin Saudi Arabia za ta iya samun wannan abun, za ta iya normalizing ties, za ta samu sasanci daga ƙasar Isra'ila, kusan ba zai yi saboda Saudi Arabia ta fito ta ce ba za ta yi ba. Na uku shine cewa dokokin ƙasashen duniya wanda ake bi, kusan ƙasar Amurka da Isra'ila suna ƙoƙari su ƙara lalata wa'annan dokokin wanda aka dinga bi tun ya bayan yaƙin duniya na biyu, wanda su kuma yanzu suna ƙoƙari ne a ce wasu ba za su sake bin wannan dokokin ba. Illar da wa'annan abubuwan zai kawo kenan. So ya kamata a fuskanci cewa Amerika a ƙarƙashin shugaba Trump da kuma Isra'ila ƙarƙashin shugaba Benjamin Netanyahu sun zama duniya fitina. Neman shi ƙasar shi kuma bai da wani tasiri. Shugaba Trump yanzu ya zo ya wayi gari, ya zo ya ƙara mai farin jini kan wannan abin. So abu ne wanda kamar yana ƙara ma shugaba Benjamin Netanyahu farin jini wanda ake tunani da zai sauka daga wannan bayan yaƙin nan.
Ambasada, wannan shiri na Trump ba zai sa Amurka karo da sauran ƙasashen duniya, ciki har da ƙawayenta ba?
Eh, to ai shi yanzu kamar yadda na faɗa ba. Trump fa wannan zuwa da ya yi ba ya zo ne ba ma ya faɗa da Palestinian ɗaya ba fa, da duniya ya zo ya faɗa da ita. Shi abin da a ƙuduri ne, Amerika ta koma irin yadda take da, na cewa ta fi kowace ƙarfi duniya, ko kana so ko ba ka so, ko da ƙaba ko ba ƙaba ya kada. Don haka wai shi ba kula ta ba da European Union. Wannan kuma tsari wanda ya yi, in Allah ya so, na tabbatar da cewa su majalisar tarayyar Turai ita za ta fara, kuma har yanzu sun fara nuna cewa su ba su da irin waɗannan policies ɗin da yake ba.
To Trump ya ce a shirye yake amfani da ƙarfin soji.
Ɗan kaɗai ko sojojin Amerika suka shiga Gaza, ba abin da za su yi. Kana dilin da mutane ne yanzu fa, ana tunanin duk mutum in aka ce ma za a ƙwace ma ƙasar ka, duk yadda yake sai ka ai sun yi su a wurare ai. Ya manta ne abin da ya faru gare su a Vietnam, ya manta abin da ya faru gare su a Afghanistan, ya manta abin da ya faru gare su a Iraki. Duk wa'annan abin ya manta. To idan suka je, idan suka shiga Gaza, wurin zai zama su makabarta ne sojojinsu. Ba ƙaramin fitina za su ga a wurin ba. Ai sojojin Isra'ila sun gani, kuma kakkamanta kusan duk masu neman a yan ina da kisa da yan bindiga da kuma yan jihadi, duk su ma za su koma wurin nan, su shiga ta Masar kuma su ba Gazan, mutanen Gaza, Falasinan Gaza gudunmuwa wajen yakar Amerika.
To ku a mahangarku ta diplomasiya, ambasada, ta wace hanya kuke kallon wannan dambarwa?
To yanzu dai da duniya take, babu wani wanda ya zan yake cewa shi shago ne ga harka ta duniya, saboda kowa yanzu ya waye, ma kowa ya san incin kai ne. Ni abin da nake gani tun yanzu, Amerika dai tana da girma na duniya wanda ya zan kuma kowa na da bata wannan girman. Kuma har yanzu ba wata ƙasa wata kai ta, amma kuma in ya ce ci gaba da haka. To na farko dai ina ganin cewa ya kamata ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan garan bawul ɗin da daidai a yi mata, Ya kamata ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya a ɗauke wannan headquarter ɗin daga New York, a samu wata ƙasa, kowace iri ce, kowace irin ƙasa ce wadda ya zan akwai lafiya, zama lafiya da ƙasa wadda ya zan ba za ta ɗora katsalanda ba cikin manya da ƙananan ƙasashe, a mai da headquarter ɗin United Nations ya zan tana wurin. Wanda ya zan wannan ba ƙaramin ci baya wanda zai kawo ma ƙasa Amerika game da shugabanci na duniya. Don haka ina ganin idan an ka fara yin haka, zai zan wani mataki na ita kanta Amerika ta san da sanin cewa fa yanzu mutane sun waye, mutane sun fara sanin incin kansu. Saboda in ka diba, tana amfani da United Nation, tana irin abin da ta ga dama har dai zuwa ga Isra'ila. Don abin da yanzu waɗannan abubuwan da ya gabatar zama ne da shi Netanyahu a New York ya nuna mai cewa duk abin da ya ga dama ya yi cikin duniya babu wani wanda ke magana, kamar ya ba shi license ne wanda ya zan kuma kuri ne.
Ga alama za a iya mayar da Amurka saniyar ware kenan.
To ai in an kai haka, an fara nuna mace cewa in an kai haka, an ka yunkuro na a yi Majalisar Ɗinkin Duniya garan bawul, sannan kuma a yunkuro na ɗauke ta daga New York. To kaga an fara nuna mata a cewa ta fara zama saniyar ware game da abubuwa da shugabanci waɗanda aka gan cewa da tana so a duniya.
Dakta, kai wani hasashe kake yi dangane da samun nasarar wannan shiri na Trump?
Abin da nake gani, shugaba Trump ba zai iya yin wannan abin ba. Ba yadda za a iya yi shi, saboda ba inda dokar duniya da ta ce ya yi wannan abin. Kuma ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba, kuma ba za a samu nasara ba ko ya yi.